To fa wata sabuwa yanzu-yanzu asirin wani ƙasurgumin ɗan bindiga ya tonu tare da shi da yaransa. Shi dai wannan ɗan bindiga bayan ya shiga hannun 'yan sanda ya faɗi yadda suke yin garkuwa da mutane, sannan kuma suna shiga gidaje musamman idan sun ga mashin su ɗauka. Kuma wa'innan 'yan bindiga ya ce duk inda za su tafi suna yawo da bindiga ne, inda ya ce ko da gidanka suka shiga matuƙar ka yi yunƙurin za ka yi wani abu za a ɗaga bindiga a nuna ma, wanda kuma idan ka yi gardama take yanke za su harbe ka. Shi dai wannan zaluncin da 'yan bindiga suke yi a arewacin Najeriya kowa ya san ba abu ne baƙo ba, abu ne dama wanda an riga an saba jin sa. Wa'innan 'yan bindiga suna yin garkuwa da mutane duk a lokacin da suka ga dama, sannan abin da zai baka haushi shine idan sun kai mutane cikin daji haka kawai babu gaira babu dalili su kama su su kashe su, wani lokaci kuma sai ma sun karɓi kuɗin fansa, ko an ba su kuɗin fansan kuma ba zai hana su kama mutane su kashe ba. Idan ba ku manta ba, kwanan nan asirin wasu 'yan bindiga ya tonu, inda bayan sun yi garkuwa da wani likita da kuma ƙanin shi, inda a lokacin suka karɓi kimanin kuɗin da ya kai miliyan 50, sannan kuma ƙanin likitan take yanke suka kashe shi. To amma kuma asirinsu ya tonu ne su ma lokacin da ɗanɗansu ya kama rashin lafiya, inda suka kawo shi cikin gari domin a yi mishi magani. To a ƙarshe kuma sai suka kawo shi asibitin wannan likitan da suka kama a watannin baya, wanda likitan a halin da ake ciki yanzu ko warkewa ma bai yi ba, wanda jikin shi duk raunuka ne, ana cikin ma mai aiki ne a asibiti shi kanshi likitan. Lallai sai ga waɗannan ɓarayi sun zo, inda take yanke yana ganin su ya gane su, wanda kuma bai tsaya wata wata ba, ya ɗaga waya ya kira 'yan sanda ya gaya musu lallai fa ga irin halin da yake ciki, wanda kuma take yanke 'yan sanda suka kawo mai ɗauki. To bayan sun zo ne aka kama waɗannan 'yan bindigan mutum biyu. Abin da zai baka haushi, duka waɗannan 'yan bindigan da aka kama matasa ne, wanda dukkaninsu babu wanda ya shekara 30 a lokacin da suke wannan harka ta garkuwa da mutane. Da za ka nuna musu lalle su ji tsoron Allah su bari, watan wata rana rana dubu za ta cika, kamar yadda ake cewa ta mai kaya ta ɓarawo rana ɗaya ta mai kaya. To yanzu kaga duka ta riga ta cika, wanda kuma yanzu su kansu tun da sun riga sun shiga hannu sai abin da hali yayi. Abin da zai baka haushi shine kullum wa'annan mutane ana fitowa dai a kafafen sada zumunta, inda za ka ga malaman addini sukan fito su yi musu wa'azi cewar duk wanda ya san yana yin wani abin da ya san ba daidai ne ba ya tuba ya bari, kar fa ya bari sai guri ya riga ya ƙure mishi an kama shi. Su kansu rundunar 'yan sanda suna fitowa suna yin kiraye-kiraye ga duk masu aikata laifuffuka irin wannan, ƙarami ne ko babba, ka tuba ka bari, in kuma ba haka ba to duk da fa ka shiga hannu za ka gamu da mummunan hukunci daidai da laifin da ka aikata. To amma mutanen mu suna jin irin wannan kiraye-kiraye da rundunar 'yan sanda suke yi, amma abin da zai baka haushi sai ka ga sun kangare, sai su yi kamar ba su ji wannan kiraye-kiraye ba, sannan kuma su ci gaba da abin da aikata abin da suka ga dama, wanda kuma a ƙarshe sai mutum ya zo hannu sai kuma idanunsa su da fata, daga baya zo dinga da ya sani lalle wannan aiki da yake aikata na laifi da ya sani bai yi haka ba, wanda kuma da na sani kamar yadda ake faɗa ƙiya ce a baya take kwata-kwata ba a ganin ta. Tunda yanzu mu a nan arewacin Najeriya babu da wata matsala wacce ta wuce wa'annan 'yan bindiga, wanda ko da wani lokaci sukan hana mutane zaman lafiya, su kama su dinga kashewa babu gaira babu dalili. Tunda yanzu kowa san arewacin Najeriya akwai talakawa da dama kuma ana cikin kuncin rayuwa. To wai a cikin wannan kuncin rayuwar da muke da talauci har baka taimaki mutum ba, to ni kuma ina ganin bai kamata a ce lalle ka zo ka ɗauke shi ba, sannan kuma ka ce wai kana buƙatar wani abu a gurinsa, wanda da dama wasu idan an kama su za ga idan mutum yana da gona haka zai ɗaga gonar shi ya siyar, wani idan yana da gida haka zai ɗaga gidansa ya siyar, wani ma a ƙarshe za ka ga babu wannan abubuwan. To amma kuma dole ƴan uwan shi za su je su ci bashi a je a samu a karɓo shi daga hannun ƴan bindiga. Wani lokaci ma za ka ga inda ce ma 'yan bindigan nan in sun kama ka abin yakan zo da sauƙi, ba su duka. To amma sai ga duka ga yunwa, sai ga wani lokaci mutum ma ya galabaita, wanda wani koda an dawo da shi ma a ƙarshe wajen ƙoƙarin a bashi kulawa ta musamman sai ka ga a nan wani lokacin ma mutum zai mutu, wani kuma a ƙarshe in ya dawo ma tun da duk dukiyarsa an kwashe an ba wayannan mutane, a ƙarshe sai ya kamu da hawan jini, wanda sanadiyar haka zai iya rasa rayuwarsa. Ko da wani lokaci kamar yadda babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto ya sha fitowa yana kiraye-kiraye akan cewar wannan 'yan bindiga lallai in dai kana.
Da hali kana da babban gida, to lalle ka sai da rabi ka riƙe bindiga, rabi kuma ka zauna ciki, saboda ce idan baka yi haka ba, a ƙarshe za su iya zuwa su sace ka, wanda kuma kana can hannunsu za a iya sai da wannan gida a ɗauki kuɗin nan a ba su. Amma ce ko da wani lokaci kai ma idan da bindiga hannunka, to duk lokacin da suka kawo maka hari, to kai ma za ka iya kai musu hari, tunda lalle dokar ƙasa ta baka dama kai ma ka tashi ka kare kanka. Kuma wannan maganganu da Sheikh Murtala Asada Sokoto yake faɗa, kowa ya san magana ne na gaskiya. Lalle a dokar ƙasa ya kamata lalle ta baka dama ka kare kanka, sannan a dokar addinin Musulunci ma ya baka dama ka kare kanka. Kuma babu inda aka ce lalle ka zo ka bari wani ya ci mutuncin ka, lalle baka tashi karama ba, domin ko da wani lokaci idan haka kuskure aka yi maka barna, to kai fa idan ka je ka kai kotu ko gurin yan sanda, sai fa ka kawo shaida na cewa an maka wannan barna. Sannan kuma idan baka da shaida, a ƙarshe wanda ya maka wannan barna, in dai a duniya ne ya ci banza, shari'a sai a lahira in an je. To amma ko idan kana shaida kaga shikenan. To sai dai shaida mafi yawanci ita ke wahala da mutane. Wani lokaci ko da an zalunce ka ka je kotu, to wajen inda zaka kawo shaidan nan a ƙarshe sai ka rasa, wanda kuma sanadiyar haka sai ga mai laifi ya kufuce. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
A sunana CSP Ahmad Muhammad Wakil ne jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Bauchi. Ko za ka iya gaya mana sunanka?
Sunana Abubakar Musa.
A ina kake da zama?
Ina zama a garin Jos.
Wani anguwa Jos?
Tudun Osi, Banganda.
Ga kana a ofishin rundunar 'yan sanda, sashen bincike na manyan laifuffuka. Ko za ka iya gaya mana laifin me aka yi aka kawo ka?
Eh, ana tuhumu da kidnapping.
Ana tuhuman ku?
Da kidnapping.
Waye kuka yi kidnapping?
Wata yarinya ne da wani yaro.
Me dalilin da yasa kuka yi kidnapping ɗinsu?
Eh, akwai wani NDLEA da ya ɗauko mu daga Jos, ya ce mana wai saurayin ta dilan ice ne. So da muka zo gidan shi, sai shi baya nan.
Kai ɗan sanda ne?
A, mu 'yan sanda ba.
Kai ma'aikacin NDLEA ne?
A, mu informer ɗin shi ne.
Ok, ina jin ka.
So shi ne ya ɗauko mu, muka zo, sai ya samu ka searching ɗakin, amma ba mu samu komai ba gaskiya. So da muka searching ba mu samu komai ba, sai ya shigo, sai muka gaya mashi cewa ba komai a ɗakin.
Ina son tambaye ka wani abu.
Na.
Ka ce kai informer ne?
Na.
Kuma wanda ya ba ku wannan aikin ma'aikaci ne?
Na.
Akwai wani takarda wanda ya tabbatar muku cewa daga ofis ɗinsu na Abuja ne aka turo, ko daga ofisin Jos ne aka ba su takarda su zo su yi bincike a nan garin Bauchi?
Bai nuna mana wata takarda ba gaskiya.
To kai ba hukuma ba, me ya kai ka je ka shiga gidan mutane ka kawo mutum?
Muna tare da shi a lokacin. Shi ya ce mana mu shiga. Wai ID card ɗinsu shine kamar search warrant ɗinsu. So muka shiga muka duba, ba mu samu komai ba, sai budurwar shi. Sai muka gaya mashi cewa ba komai a ɗakin nan. To da ya zo sai ɗauko wata jaka. Da ya ɗauko jakan sai ya hau ihu yana yi ma wannan tsawa.
Shi waye?
Shi NDLEA ɗin kenan. Mai suna Ibrahim Bitatin. So da yana ma wannan tsawa, ya ce ka ce ba komai a ɗakin, shi gashi daga zuwan shi har ya ga exhibit. So a nan sai ya ce a tafi da yarinyar, sai ta
Ya buɗe jakan, kun ga exhibit ɗin?
Gaskiya mu bai buɗe a idonmu ba. Yare ya riƙe ta haka, amma bai buɗe a idonmu ba. So sai ya ce mu tafi da yarinyar. Muna fitowa sai ga ɗayan yaron shi ma ya shigo. Sai ya tambaye shi ina mai gidan. Sai ya ce mai gidan baya nan. So muna kan haka sai ga kiran mai ɗakin ya kira yaron a waya. So sai ya ce yaron ba zai amsa wayan shi ba, saboda haka kawai a samu shi handcuff a tafi da shi. To sai muka haɗa su dukka, muka zo muka shiga moto da su. Muna moto da su sai mai ɗakin sai ya ƙara kira. Da ya ƙara kira, sai shi Ibrahim Bitatin ɗin sai ya karɓi wayan, sai ya amsa kiran. To ya suka yi, ya suka yi nan dai ba mu sani ba, sai yake cewa wannan yaron ba shi da manners. Sai kawai ya kashe wayan. So sai ya ce yana jin yunwa, bari ya zo ya nemi masa ya ci.
To me dalilin da ya sa kuka yi demanding ransom a wajen, bayan kun tafi da su, kuka yi demanding ransom a wajen su iyayen, kuka ce a baku kuɗi kafin ku sake su?
Eh, lokacin da suka demanding wannan kuɗin, gaskiya sun fita da ɗayan yaron da aka sa ma handcuff da Ibrahim Vita Team da wani yaro. Sun fita daga cikin motar mu na cikin mobile Wai sun ce yaron ya ba su 100,000, a yaron, yarinyar ta ba su 400,000, shi kuma yaron ya ba su 200,000.
Nawa kuka ce a baku? Na me?
Wai kuɗin beli, a yanda ya gaya musu.
Me sunanka?
Sunana Ɗayar Umar.
A ina kake da zama?
Ina Jos da zama, Yan Doya.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 31.
Ga kana a ofishin rundunar 'yan sanda, sashen bincike na manyan laifuka. Ko za ka iya gaya mana laifin me kai aka kawo ka?
Laifin kidnappers.
Ana raɗe raɗin kun taso daga garin Jos, kun zo cikin garin Bauchi, kun kama mutane a gidansu, kuma kuna demanding, kuna tambayan su akan cewa sai sun ba da kuɗi kafin ku sake su. Ka san kana da masaniya akan cewa wannan laifi ne ma ƙasa?
Laifi ne babba.
Kai ma'aikaci ne ko hukuma ko kuma?
A'a, ni ba ma'aikaci ba ne, informer ne na NDLEA.
Ok, informer.
Eh.
Ok, so za ka iya gaya mana mai dalilin da ya sa ka sa kanka a cikin wani abu?
Dalilin da ya sa abun nan, Hassan B13.
Abin da nake nufi shine, shi informer din ne ya ce muku, kai a matsayinka na informer, ka san ma aikin informer kuwa? Kana da power ka je kai arrest ne kai a matsayinka na informer?
A'a, shi ya saka mu, ya ce mu shiga cikin gidan. Ba abun nan ba.
Ku nawa ne kuka zo wannan operation ɗin?
Mu biyar ne.
Mutane guda nawa ne ma'aikata, ko kuma mutum nawa ne a cikin ku wanda ba ma'aikata ba?
Mu huɗu ba ma'aikata ba ne, shi kaɗai ne ma'aikaci.
Ok, kana so ka ce shi ma'aikacin shi kaɗai ne kawai ya je wannan, ya zo a ma'aikaci, a matsayin shi na ma'aikaci?
Shi kaɗai ne ya zo a matsayinsa na ma'aikaci.